Jama'a, ina mai neman jari na kuɗi da zai kama sana'a? So ga dama ta zo da zaka samu jarin ₦800,000 zuwa ₦2 miliyan har zuwa ₦3 miliyan. Wannan wani project ne mai suna Paralyze. Shi wannan project ɗin zan nuna maka yadda zaka samu kuɗi, yadda zaka tara coins. Wannan coins ɗin za a yi launching, in nuna ma yadda zaka sai da coins ɗinka. Zaka maida shi da coins ɗinka zai dawo zuwa dala, daga dala kuma ka maida shi zuwa naira ko sefa. So ka bi ni a cikin wannan bidiyon. Farko ka tafi cikin Play Store ka rubuta wannan sunan. Bayan ka rubuta wannan sunan, so za ka yi downloading a screenshot na ɗaya kenan. Ka yi downloading, bayan ka yi downloading za su ce ka sa email ɗinka. Bayan ka sa email ɗinka, za su tura maka da OTP a cikin email ɗinka. Ka ɗauko wannan code ɗin guda shida ka zo ka sa. Bayan ka sa, za su ce ka sa invitation code wanda ya gayyace ka. Za ka iya sa wannan nawa ko ka sa na wani wanda ya baka. So bayan ka yi wannan, sai wajen mining inda za ake so kullum so biyu ko so uku ka zo ka danna mining. So ka danna nan wajen, kun gani, ga nan za ka ga na sa number. Ka danna nan, bayan ka danna nan sai screenshot na uku ga can can sama, ka tafi sama, ga nan start mining, ka danna wajen. A screenshot na huɗu kuma wajen sliding ɗin nan ko za ka zo ka yi sliding. Shikenan abin da za ka yi. Sai kuma na ƙarshe, na manta, sorry, ba shikenan ba. Sai na ƙarshe akwai verifying da ake yi na email, wanda in case ko da ka canza waya ko ka yi login out za ka iya dawo da kayanka. So dole sai ka yi verifying. Ka danna wajen kan mutum ɗin nan a ƙasa, gashi nan a can sama, sai ka shiga gashi nan wajen verifying, sai ka danna wajen. Ka danna, za su tura maka da OTP, sai ka ɗauko OTP ɗin nan sai ka zo ka sa. Shikenan ka yi verifying. Kaga account ɗina ne ma na yi haka. So biyu ake so ka danna mining a rana zuwa so uku. In ka danna ba za ka ƙara danna ba sai kuma bayan awa 4. Duk bayan awa 4 ne. In ka ga dama za ka yi maida shi so biyu ko so ɗaya a rana. Kun gane? So ka dage, ni ma ina yi, na dage, kai ma ka dage ka tara. Idan an zo yi launching ka sai da kayanka. Sai dai matsalar mutanen mu da dama in sun buɗe ba sa son danna mining. In baka mining kaga ba za ka tara ba. In an shiga kasuwa ma za ga naka bai da yawa, maimakon ka samu kuɗi da yawa sai ka samu kuɗi kaɗan. Sannan a dan girman Allah ka tabbatar da wannan bidiyon ka danna sharing domin wani ma ya gani shi ma ya shiga domin ya samu. Kun gane? So dama ce. Mutane da abin da yake bani mamaki, mutanen mu sun gwammace su ta bin 'yan siyasa, ka zauna a ƙofar gidan ɗan siyasa ko a bakin ofis ɗan siyasa ya fito ya baka kuɗin ₦1,000, 2,000, ka zama kai ma mai zaman kanka. Sai ga mutum ya ce wa ai an haife ni a cikin talauci. To idan an haife ka a cikin talauci, kai ba kai ba ne, ai kai ne matsalan ai. Kai baka san da zaka ka fita daga cikin talauci ba. Duk wanda ya gan shi yayi kuɗi a duniya nan ba fa akwai kuɗi ya zo mai ba. Ka daina zuwa kana jiran wani, kakka jira wani. Kakka kuskura gangancin da zaka zauna kana jiran wani. Ga dama nan da yawa suna ta zuwa da inda zaka samu kuɗi. Sai da mutum ya ce ai ba aikin wa ya gaya ma ga aiki yanzu sai dan baka da waya. A wannan zamanin ban tunanin akwai wanda za ga ya wayi gari bai da waya da zai yi wannan abun ba. Za ga mutane suna ɓata lokaci a Facebook da TikTok su ta kalle kallon da bai da amfani. So ga dama ta zo da zaka zo ka tara coins ka samu kuɗi. Yawwa. Ba a bambance ba. Kowa da kowa ne, mace, namiji, 'yan Afirka, Turawa, Larabawa, kowa an bashi wannan dama. So mu je zuwa. A danna share, kai liking kuma kai following ɗin a wannan account ɗin nawa domin ka dinga samun update abin da ya shafi shi wannan project ɗin. Mu je zuwa.